بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوتهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda yake wannan anguwa ta Karmo a cikin birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Mun haɗu ba don komai ba a wannan rana ta, na'am, yau ranar Laraba, sai don ɗorawa da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan littafi na Alkur'ani kamar yadda aka saba a wannan masallaci mai albarka. Yau muna Laraba 26 ga watan Ramadan, haka ne? Na shekara ta 1443 daga yin hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 27 ga watan April na shekara ta 2022 da miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya zama ingantacce. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da karanta daidai da kuma yin aiki da daidai, ya kare mu daga yin kuskure da kuma aiki cikin kuskure. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki abubuwan da muke karantawa Allah ya ba mu dama da ikon yin aiki da su, kuma waɗanda muke aiki da su Allah ya sa ayyukansu zama karɓaɓɓun ayyuka. Abinda Allah ya umarce mu da shi, Allah ya ba mu dama da ikon zuwa da shi kamar yadda Allah ya umarce mu. Wanda kuma muka kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Kamar yadda aka sani, muka fara da addu'a wa ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Yankunan da ke fama da tashin hankali da rikici da rashin zaman lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su zaman lafiya. Mu kuma Allah ka ƙara tsare mu, ka ƙara tsare rayukan mu baki ɗaya. Ya Allah, ka haɗe zukatanmu, ka dunkule mu wajen son juna da ƙaunar juna baki ɗaya. Abubuwan da suka dame mu ko suka shige mana gaba, Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah, wannan gari na Karmo, duk abin da zai zama mana fitina a cikinsa, Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da al'ummar wannan gari lafiya, ka amintar da mu a cikinsa, wato ainihin har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azarta mu da dacewa da rahama da gafarar da ake samu a cikin wannan wata. Allah ya sanya albarka a rayuwar mu da kasuwancin mu baki ɗaya da karance-karancen da muke gudanarwa. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda yan uwa suka sani, idan Allah ya kai mu gobe za mu rufe tafsiri a wannan masallaci mai albarka, kuma sai in Allah ya ja rayuwar mu zuwa shekara mai zuwa. In Allah ya ja rayuwar mu zuwa shekara mai zuwa kuma ya kaddara muna nan kuma muna raye, kuma mu ne za mu yi tafsiri a gurin, sai a ci gaba. Amma da in Allah ya da tafsirin bana za mu rufe shi gobe da yardar Allah Maɗaukakin Sarki, gobe 27 ga wannan wata na Ramadan. Sai dai mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya wato ainihin sanya albarka a waɗannan kwanaki da mu gudanar. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan shine duk abin da ɗan uwa shugabanni suka ittifaqi za a rufe gobe, kuma Allah ya dace da mu baki ɗaya. Abu na biyu, za mu kulle tafsiri ne a yau. Allah da za mu kai ƙarshe a yau, kuma sai zama ranar rufewa ne kawai. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za a rufe tafsir ne da ɗan uwa da za su zo domin sanya mana albarka a wannan zama. Su kawai za a ba wa dama, insha Allah ta'ala, sai zama an rufe.
Ɗan jiran sai anjima. Sabis zai na yawo. Ɗan jiran anjima. Ya dawo daidai. Sabis ɗin ba shi da ƙarfi ne.
Mama Hafsa ko? Hafsa ta musulunta ne, kina da labari ko? Kuma kin amince ta musulunta ko? Kuma kina son ki musulunta? Kuma don Allah za ki musulunta? Musulunci, zan faɗi wata kalma sai ki maimaita. Insha Allah, abin da na faɗa. Wannan kalma, duk wanda kika ya zama musulmi, sai ya san ta kuma ya faɗe ta kuma ya yi aiki da abin da ke cikin wannan kalma. Kin ji ko? Wannan kalma ita ce kalmar musulunci wanda tana da sharuɗa guda huɗu, sai an faɗe ta da baki, kuma ka yarda da abin da ka faɗa a cikin zuciyarka, sannan kuma ka yi aiki da abin da ka faɗa a aikace. Kin gane ko? Sai ki ce, ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan, anna Muhammadan, Muhammadan Rasulullah. Takbir. Abin da ki faɗa shine kin yarda cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kin yarda? Kuma kin yarda cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne? Kin yarda? To, Allah dai shine mahaliccin mu baki ɗaya. Shine wanda ya yi sama, ya yi ƙasa, ya halicce mu dukkanin mu. Annabi Muhammadu kuma shine manzon mu, daidai yake da Annabi Isa da Annabi Musa, da kike imani da su kuma kike jin labarin su. Da haka Annabi Muhammadu ba Allah ba ne kamar yadda Kiristoci suke cewa Isa Allah ne. Dukkaninsu 'yan saƙo ne, ma'ana manzanni ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Kin yarda da wannan ko? Kuma mu musulmai dukkan mun yarda da su. Sai dai mun yarda da su a matsayin 'yan saƙon Allah ne. Ke ma kin yarda ko? Allah ya tabbatar da ke da mu baki ɗaya. Akwai sauran abubuwa da 'yan uwa za su karantar da ke wanda za ki ci gaba da yi, kuma Allah ya tabbatar da mu da ke baki ɗaya a cikin wannan addini na musulunci. Insha Allah. Na'am. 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 Sai suna. Kina da suna? Me sunan ki? Na'am. Safiya. To, kina son a bar miki sunan ki ne ko? To, sunan Safiya yayi. Yana daga cikin suna na musulunci. To, daga ciki musulunci ba a cin mushe. Kin ji ko? Eh. Musulunci ba a cin nama ko naman da ba a riga an yanka ba. Sai an yanka kuma an yi bismillah wajen yankan. Wannan ya cika sharɗi wanda musulmi zai ci. An gane ko? Duk yadda mutum bai da shi sai ya yi haƙuri ya samu abin da zai ci, amma ba a cin mushe. An fahimta ko? Yawa, akwai salloli guda biyar da za ki ga mu musulmi muna yi, za a koya miki da yadda ake yin su. Kullum ki riƙa yi, waɗannan su ne musulunci. Za a koya miki yadda ake sallolin, guda nawa ake, da wani lokaci me ake faɗe, a hankali za ki koya kuma ki riƙe. Addinin musulunci kuma addini ne na karatu, za ki riƙa zuwa ana koya miki yau, ana koya miki gobe, har ki iya wasu abubuwa. In mutum bai karatu ba, ba zai iya musulunci ba. An gane ko? Haka dole ki riƙa zuwa kina karatu a hankali a hankali har Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka waɗannan abubuwa ki iya su. Kin fahimta ko? Allah ya tabbatar da alkhairi. Na'am. Ya dawo ba?
Ai, bai ɗauke ba.
Eh?
Yayi.
Ɗaukewa ko dawowa yayi?
Dawo, ai dawo dama maka searching yake, in yi searching sai ya dawo.
Ka gaya musu ko ya yi searching da Allah su daina yi. Na'am. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu baki ɗaya da kuma wato ainihin Kuma zaunar da mu lafiya. Wannan baiwar Allah, Allah ya tabbatar da ita da 'ya'yanta baki ɗaya. Sauran duk musulmai ne. Eh, an gane ko? Me sunayen su? Ita wannan me sunanta? Zo nan Ummi, zo. A ɗauki Ƙur'ani. Bayan Ummi ba ta da wani suna? Sai Ummi? Za a ƙara miki suna. Ummi suna ne, amma ba suna ba ne complete. Suna ne incomplete ko? Eh, mene da Ummi kin ga mama kenan. Yawwa. Za a sa miki suna a musulunci. Wani suna kike so bayan Ummi? Shugaba, wani suna za a samu? Wani suna take so?
Tambayi babar tasu.
Mamanta ta zaɓa mata suna ko sake. Jamila? To, Ummi, daga yau kin zama Jamila, kin ji ko? Kin zama Jamila. A takbir. Ummin ki na nan, amma sunan ki Jamila, amma za a kira ki da Ummi, babu laifi. Kin ji ko? Barakallahu fikum ajma'in. Jamila ai yayi. Ba sun bana dai sai. Haraba. To, mu je karatu. Na, ɗayar fa? Namiji ne? Ikon Allah. Zo ikon Allah. Kuma nan duk ikon Allah ne. Sunanka Ikon Allah. Daga yau sunanka Usman Albayan, kaji? Sunanka Usman, kaji ko?
Wait, wanda?
Ya yi ko bai ba? Sunanka Usman daga yau. Allah ya sa ka zama mahaddacin Qur'ani. Yayi. Shi kenan sun ƙare? Akwai saura? Ina jin a samu ɗan agaji ya samu guda biyu ko uku ko da guda biyar. Sai a ba su. Na. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mata albarka da ita da familinta baki ɗaya. Allah ya sanya musu albarka da ita da familinta baki ɗaya. Allah ya tabbatar da su a musulunci, ya raya su cikin musulunci, kuma ya kashe su a cikin addinin musulunci da mu da su baki ɗayan mu. Na, insha Allah, malam za ka karanta mana ayar da muka kwana akan ta jiya. Allah Maɗaukakin sarki ce: "Al-khabithatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisat."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
A jiya malam ya karanta mana wannan ayar.
Kuma muna kan tsokaci a kanta, Allah maɗaukakin sarki ya kaddari lokaci ya yi, muka yanke ga lokacin karatun, muka tafi wato ainihin zuwa ga kullewa kai tsaye. Waɗannan suna daga cikin ayoyi, ko kuma tana daga cikin aya ta ƙarshe da ta rage a wasu ƙauli na malamai wanda suke magana akan wato ainihin Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha, waɗanda suka wanke ta, suka tsarkake ta daga wannan zargi da ake yi mata ko ake jinginawa zuwa gare ta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alkhabithatu lil khabithina. Abin da ya rage mana na bayani, lafazin alkhabisatu, malai ce alkhabisatu minan nisa'i wal kalimat, wato gurɓatattu ko lalatattu daga cikin mata, ko kuma daga cikin lalatattun gurɓatattun maganganu ko zantuttuka, idan ka ji an yi su, to lil khabisina minar rijali, na wato ainihin gurɓatattu ne daga cikin mazaje, kabini Ubayyu ibn Salul, kamar Abdullahi dan Ubayyu kuma dan Salul, wanda shi ya fara yada wannan jita-jita da kuma wato ainihin ƙarerai akan Ummul Mu'minina, da shi da waɗanda suka biyo bayansu. To duk inda ka ji wato ainihin gurɓatacciyar magana, to za a ga mutumin banza ne yi ta, ko dai namiji ko mace. Idan mace ce ta yi, ta yi ta ne don mutanen banza 'yan uwanta gurɓatattu. Idan namiji ne ya yi, ya yi ne don gurɓatattun mutane 'yan uwansa. Ko kuma a'a, asali gurɓatattun maza mata an yi creating ɗinsu ne don gurɓatattun maza, bi ma'ana lalatattu 'yan uwansu. Kamar yadda kuma wato ainihin at-tayyibatu lit-tayyibina, ay wat-tayyibatu minan nisa'i wal kalimat lit-tayyibina minar rijal. Daɗaɗa nagartattu daga cikin mazaje, daga cikin mata, to an yi su ne fa domin kyawawa da wato ainihin nagartattu daga cikin mazaje. Abin da ake nufi, kyakkyawar mace nagartacciya da magana mai kyau, duka an yi ta ne domin namiji wanda yake nagartacce kuma lafiyayye, wanda yake mai magana mai kyau. Kenan nan ana so ka gane kyakkyawan namiji irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi shi ne don kyakkyawar mace nagartacciya irin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Don haka annabi nagartaccen mutum ne, Allah kuma ya haɗa shi da nagartattun mataye. Mace guda ce daga cikin matan annabi, tsira da aminci Allah su a gare shi, wacce annabi ya sake ta kafin ya tara da ita, wanda ita kuma ta nemi haka ba tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi ya mata laifin komai ba, ita ma kuma ba tare da ta yi wa annabi laifin wani abu ba. Ta shigo ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ta ce a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah ya tsare ni daga gare ka. Wanda yasa annabi ya ce to ilhaqi ila ahliki, annabi ya ce to ki sai ki sami iyalanki. Annabi ya bata sadakinta, ya ce to ta tafi wato ainihin gidansu, ya sauƙaƙe mata wannan aure. Da haka bayan nan matan annabi kakaf ɗinsu annabi ya zauna da su cikin aminci, babu cuta, babu cutar. An gane ko? Wannan ita kaɗai ce daga cikin matan da annabi ya sallame ta, bai riga ya zauna da ita ba. Da haka matan annabi nagartattun mata ne, bayan Allah ne na ƙwarai, wanda da shaidar Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da haka cewa wa azwajuhu ummahatul mu'minina, matan annabi iyaye ne na masu imani. In ka ga mutum na sukar su ko yana zagin su, to alama ce ta rashin imani a tare da shi, alama ce ta rashin imani. Shi ya yarda matan ubansa mutanen kirki ne, ya yarda matan babansa, babansa sai da ya zaɓo mata na ƙwarai, amma annabi ne bai iya zaɓen mace ta ƙwarai ba. Ya yarda annabi ya baban shi ya zauna da mata, ko matan baban shi bai yarda a soke su ko a zage su, amma kuma shi yana sukar annabi, yana sukar matan annabi. Shi babansa karanci a ce kila malami ne ko mai da'awa, amma a su matan annabi, annabin gare shi suka samu karatu, gare shi suka samu duk tarbiyyar da suka samu. Matan kuma uban wanda yake zagin matan annabi, za ka samu wani ƙato ne ya karantar da su daban, wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan aƙida muna yaƙarta ne don ku sani ba mu ba ta, Ko ta nesa ko ta kusa, duk wanda yake taɓa matan Annabi ko 'ya'yan Annabi ko kuma yake taɓa abokanan Annabi, ma'ana sahabbansa, billahi allazi la ilaha illa hu, ba mu ba zaman lafiya da shi. Kuma billahi allazi la ilaha illa ba ma ƙaunar shi ko ta nesa ko ta kusa, babu tare da shi kwata-kwata, saboda bai san su. Domin duk wanda ya karantar da shi wannan aƙidar, mun san cewa wallahi malamin shi bai kai Annabi ba. Idan shi karantar da shi wani malami yayi, su kuma Annabi ne ya karantar da su. Idan wani ya musuluntar da su, su zama musulmai ta dalilin karantarwa da da'awar ila wasu al'umma su zama musulmai, to su kuma waɗannan sahabban karantarwar Annabi da da'awar Annabi ta musuluntar da su. Da haka duk wanda ya ce zai taɓa su, to lalle za mu taɓa shi, ba ma tare da shi har abada, har ma gaban abada. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah kuma ya ƙara ma a sahabban Annabi da yadda da kariya ga baki ɗayansu. Da haka babu yadda za a yi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake nagartaccen mutum, Allah Maɗaukakin sarki kuma ya haɗa shi da wato ainihin lalatacciyar mace. Wani zai ce ai haka ya taɓa faruwa ko ya sha faruwa, annabawa Allah Maɗaukakin sarki ai wasu ya haɗa su da mata waɗanda ba na ƙwarai ba. Eh, tabbas mun sani Allah ne ya ba da labari. Allah ya ce wa daraballahu masalan lilladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdayn min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Lalle Allah ya ba da misalin wasu mata guda biyu. Allah ya ce sun kasance ƙarƙashin wato ainihin annabawa guda biyu, Annabi Nuhu da Annabi Lutu. Waɗannan mata Allah ya ce kanatahuma fa khanatahuma, sai suka ha'inci waɗannan annabawan, suka ha'inci waɗannan mazajen. Allah sai ce falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, wannan zaman su ƙarƙashin annabawa, matan annabawa, bai amfanar da matan da komai ba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa matan suka lalace, suka ƙibin da'awar da waɗannan annabawa suke kanta. Ƙarshe Allah ya ce wa qila dukulan nara ma'a dakhilin. Allah ya ce da su a ranar alkiyama ku shiga wutar jahannama tare da masu shiga. Kaga zaman su ƙarƙashin mutanen kirki bai amfane su da komai ba. To wannan Allah ne ya ba mu labari da kanshi a cikin Alƙur'ani, kuma ya gaya mana akwai su, ya kuma faɗa mana matan, ya faɗa mana matan waɗannan annabawa ne. To amma kai yanzu da ka zo ka ce Aisha, ina Allah ya faɗa? Yan gane ko? Kaga muna da buƙatar sai mu tambaye ka, kai yanzu da ka ce Aisha ita ma ta ha'inci Annabi, ta ci amanar, sai mu ce da kai ina Allah ya faɗa a Ƙur'ani? Tunda dai ga Ƙur'ani a gaban mu, musamman mu Allah ya azurta mu mun karanta shi daga bango zuwa bango. Kila kai jahili ne, baka karanta ba, baka san sura nawa yake da ita ba Qur'anin, a zo a gaya maka wannan, ko kuma baka san wato ainihin adadin ayoyin Alqur'anin ba ko surorin, balantane wato ainihin kaga akwai maganar ko babu. Allah ya hore mana mun san adadin surorin Alqur'anin da adadin ayoyin, ko wace aya gwargwado mun san ina ta tunkara kuma ina ta dumfara kuma akan me take magana, me dalilin saukarta. Sai ka gaya mana ina ayar da Allah ya saukar ya zargi Aisha, ya wato ainihin ce mazinaciya ce, ko ya ɗebe ta ko ya cire ta daga cikin sahabban Annabi ko daga cikin matan Annabi. Idan babu aya, sai mu buƙaci ka kawo mana hadisi ingantacce, tabbatacce, nagartacce, wanda yake ya tabbatar da abin da kake karewa ko abin da kake faɗa. Idan babu, za mu tabbatar da kai makaryaci ne, kai munafiki ne, kai kafiri ne, maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Qur'ani ma ya saukar da ayoyi ne domin tabbatar da yaddar shi da amincewarsa da tsarkakewarsa zuwa ga Aisha radiyallahu anha. Hadisan Annabi ko kakaf ɗinsu hadisai suna magana ne akan yadda Annabi yake nuna wa Aisha soyayya da yadda yake nuna yadda zuwa gare ta da ƙauna da amincewa zuwa gare ta. Don haka idan ka cire Nana Khadija radiyallahu anha, babu wata mace a duniya da ta yi fallar Aisha. An gane ko? Domin ita ce ɗaya guda ɗaya da Annabi yake son ta sama da yadda yake son kowace ƴa mace a duniya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah kuma ya ganar da mu. Da haka wannan aƙidar tana nan ta yi yawo a cikin ku sosai, kuma tana nan tana yawo, sai kun tashi ɗaya wajen yaƙatta a cikin ku. Duk wanda zai taɓa sahabban Annabi, ba sahabban yake nufi ba, Ba sahabban yake niyya ba, wato so yake ya kai ga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Ko ke ya kamata ki lura mana, ya za a yi a ce annabi ne fa shi ba malami ba, amma sahabban shi bai karantar da su ba, bai shiryar da su, bai iya shiryar da su ba, matan shi bai iya shiryar da wasu daga ciki ba. Ina hikimar annabta? Ina manzancin? Akwai? Kun yi shiru kuma aƙida ta shige ku ko? Allah ya samu dace. Wallahi malam, kuna ga kamar muna zafi akan al'amarin nan. Idan kun ga irin, ku bari ku riƙa attending din irin tarurrukan su, ku ga yadda suke cin mutuncin Abubakar da Aisha. Wallahi abin sai ya tayar miki da hankali. Sai ba duk fa yanzu da aka zauna lafiya ba, kariya fa za a sa wa riga da wando a ce Indo yar Garba, Indo yar Garbati, ana yawo da ita da igiya. Ba din yanzu da abuwa sun san yanzu aka ce suka ce za su yi wannan tashin hankali za a yi. Indo yar Garbati. Ko ku gane ba? Yanzu ne da suka gane cewa idan sun yi haka ba za a zauna lafiya ba. Idan ka zo za ka musulunta, irin yadda muka musuluntar da Malama Safiya yanzu, idan kiro za ki musulunta gurin ɗan Shi'a, bayan ya baki kalmar shahada sai ya baki wasu sharuɗa kuma kamar haka. Sai ya ce ki ce ashhadu anna Usman, anna Abubakar wa Usmana wa Aisha wa Hafsa finna. Bayan kin shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, kin shaida cewa Aliyu shine mafi alkhairin bayi, zai ce to kuma sharɗi na uku, sai kin yadda annabi, sai kin yadda Abubakar da Umar da Usmanu da Hafsa da Aisha finna. Sai ki da cewa suna wuta sannan ki musulunta. To muku abin da muke cewa, in dai Abubakar da Umar da Usman ba su zama musulmai ba, duk da cewa sun karɓi kalmar shahada a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wa kuke sa rai cikin al'ummar duniya ya zama musulmi? Eh, wai ba ku lura ba? Su ba annabi ya ba su kalmar shahada, ya faɗa kamar yadda muka ba su biya yanzu, annabi ya faɗa suka maimaita. Ayoyin da muke karantawa su ne a zaune lokacin da ayoyin ke sauka. Idan Abubakar da Umar da Hafsa da Aisha ba su zama musulmai ba, don Allah, don girman Allah, wa kake sa rai ya zama musulmi a duniya? Don haka duk wanda bai yarda da musuluncin Abubakar ba, da Umar da Usmanu ba, da Hafsa da Aisha, duk da cewa annabi ne ya ba su kalmar shahada, amma baka yarda da musuluncinsu ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, komai girman ka ba za mu ji shakkar ce maka kafiri ba ne kai. Kuma mu ma ba mu yarda da musuluncin ka ba, kuma ka arne a gurin mu. Domin malamin da ya baka musulunci, ya baka kalmar shahada, ya tsarkake kai, tabbatar kai musulmi ne, mun san malantar shi wallahi ba ta kai ko takalmin manzon Allah ba. Ki ɗauko da littafin Lillahi Summa Littarikh, wanda ɗaya daga cikinsu suka rubuta wannan littafi, ko ka ce mai Kashful Asrar. Akwai wanda ake ce mai Asaid Hussein Al-Musawi, ina daga cikin manya-manyan malaman Shi'a wanda ya rubuta wannan littafi. Idan ki ɗauka ki shiga cikinsa, kika ɗauko irin suka da suke yi game da wato ainihin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman musamman Abubakar. Na gaya muku ran da na ce hatta manzon Allah ɗin ba su bar shi ba sallallahu alaihi wasallam. Ai na gaya muku wannan maganar ko? To zan karanta muku ita yanzu.
Yanzu idan ka ɗau suka da suke game da manzon Allah, shi Sayyid Ahmad akbarul ulama'i fi Hausa, ina daga cikin mafi manyan malamai a wato ainihin a garin Hausa na Shi'a. Daga cikin sukar da suke cewa innan nabiya, lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi, suka ce labudda annabi babu makawa ayyadu kula farjahu fin nar, ayyadu kula farjahu nar, ba makawa tabbas dole ne annabi sai Allah ya shigar da al'aurarsa, farjinsa a cikin wuta. Me dalili? Li annahu wata'a ba'd al-mushrikat, saboda yayi jima'i da wani sashi na mushrikai. Yuridu bidhalika zawjihi amin Aisha wa Hafsa, suna nufin annabi ya tara da Aisha da Hafsa, kwanciya da yayi da Aisha da Hafsa, to babu makawa sai Allah ya kona farjinsa ranar alkiyama. Annabi Muhammad ba sai Allah ya kona farjinsa tukuna a cikin wuta, saboda ya kwanta da Hafsa da Aisha, su kuma a aƙidar su mushrikai ne. Duba yadda ya kira su mushrikai. In aka ce mushrikai ba mara addini gaba ɗaya. To yanzu ko ɗan yatsan ka a ce sai an sa a wuta, an sa ka a wuta ko ba a sa ka a wuta ba? To kuma annabi suke gaya ma wannan magana. Mala ya ce wa hadha kama huwa ma'lumun fihi isa'atun ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kamar yadda kuke gani ina daga cikin mafi abin da yake sananne mafi cutarwa zuwa ga annabi tsira da amince tabbata a gare shi. Li'annahu law kana farju rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulu an-nar fala yadkhulu al-jannata ahadan abadan. Idan har za a shigar da annabi wuta, to waye zai shiga aljanna kuma? To aljanna ta suwaye? To ta yi shi su kadai ke, ko ba haka ba? Wannan duka yana daga ciki, ba sai mun kawo na Abubakar da Umar da Usman ba. Duk mutumin da ya taba annabi ba abin da ba zai wa Umar ba ko Usman ko Ali. Shi wannan malami Husain al-Musawi ya fitar da wasu kurakurai ne da yake ganin ya kamata Shi'a ta gyara su, ika rubuta wannan littafi, ya ɗauko irin waɗannan maganganu nasu. To duba irin abin da suke faɗa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To balantane Abubakar da Umar da Usman da sauransu. Mu matsayar mu akan sahabban annabi shine ko wannan Ubayyu, dan da akwai wanda in kai magana da shi sai ya ce maka ai su ai Allah madaukakin sarki ne da kanshi ya zagi sahabban ko kuma ya wato ainihin soke su. Wasu sukan kawo mana waccan ayar ta cikin suratul Tauba, Allah ya ce wa min ahlil madinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Akwai dan shi'a da suke tattaunawa da wani daga cikin malamin akan matsala ta shi'a, sai ce to ai Allah da kanshi ya zage su. Ina gurin? Sai ce ai Allah ya ce wa min ahlil madinati maradu ala nifaqi, ai akwai daga cikin mutanen Madina waɗanda sun kware wajen munafinci. Ba gashi mun karanta ɗaya ba yanzu, Ubay bin Salul. Sai ya karanta sai ya ce ai wa min ahlil madinati maradu ala nifaqi, sun doge akan wato ainihin sun kware akan munafinci. To iyanin suke tsayawa. Yana daga kyau a matsayin ku na ɗalibai daga shi abin da za ku sani, ɗan shi'a baya kawo aya complete, wani yankin ta suke kawo sai su tsaya. Sai ya tsaya akan maradu alal nifaqi, akwai daga cikin sahabban ka mutanen garin Madina waɗanda sun kware a munafunci. Abin da aya ta faɗa kenan. Sai ya tsaya iya nan, sai a ce to ya ƙarasa in ya isa, ya ƙi ƙarasawa. Cikon ayar Allah sai ya ce da manzo Allah la ta'lamuhum, ko kai manzo Allah baka san su ba. Akwai waɗanda ƙwarewar tasu ta kai Allah ya ce ko manzon Allah bai san su ba. Yanzu in baka san su ba ina magana zagi ba, wa za ka zaga? Allah ya ce la ta'lamuhum, sai ya ce nahanu na'lamuhum. Allah ya ce ni ne na mu ne mu san su inda Allah. Allah ne kawai ya san su, ko manzon Allah bai san su ba. Allah ya ce mu ne muka san su inji Allah. Allah sai ya ce sanu'adhibuhum marratayn. Allah ya ce mu ne muka san su kuma za mu yi musu azaba har karo. Muna gani zafi na mun yawa, ba ta aiki. An gane ko? To kaga yanzu tunda Allah da kanshi ya ce manzon Allah bai san su ba, Kai ka isa ka zo ka lissafa su? Abinda Allah bai kira ba, manzon Allah bai kira ba, kai kuma sai ka zo ka kira shi yau? Sun ƙware wajen kawo sashin aya a ƙyale sashi. Mu sahabban Annabi, na faɗa ran nan a wani karatu, na ce yanzu ko wannan Ubayyu ibn Salul ɗin, sai da ya tabbata yanzu munafiki ne, kun ga abin da yake yi, kuma munafincin shi babban ma shi ba a mai bulala ba da hukunci, an ƙyale sai an je lahira a mai hukunci akan abin da iwa Aisha. To amma misali ko shi yanzu sai ka ɗauko ka tasa a gaba da zagi, eh? In ka zo ka tasa shi a gaba, kai shine addinin ka, kullum ka zagi Abdullahi ibn Ubayyu, kullum ka zage shi, kullum ka zage shi, me za ka samu? Da ku tasa Abubakar da Umar da Usman kuna zagi kullum, shine aqidar ku, shine addinin. To me ribar, me important din da ake samu a ciki? Me kasan da ake samu a ciki? Na'am, akwai? Babu. Kun ga kwanan nan wanda aka kai shi aka baro, ko ya kai kan shi ya baro a jihar Kano ɗin nan, ya zo ya ɗauko sahabban Annabi, ya ɗauko Anas ɗan Malik, ya ce ya bola daidai yake da juji a bola, ya ɗauko wannan ya ɓata, ya ɗauko wannan ya zaga, matsaloli daban-daban. Idan ka ce kullum waɗannan sahabbai, kai addini a gurinka shine ka ɗauko wannan yau ka lalata, ka ce mutumin banza ne, ka ɗauko wannan yau ka lalata, ka ce shi ma mutumin banza ne. To me ribar ka a ciki? Akwai wani riba da a samu? Babu. Ko akwai? Babu. Ka tsaya ka zo ka buɗe masallaci kawai ka zagi Umar, ko ka sa mimbarin wa'azi kawai baka fara komai ba sai zagin mutane. Ai kuskure ne. A'a, ka sa mimbari ba laifi ba ne, ka sa mimbarinka ka karantar da mutane sallah, ka karantar da mutane tauhidi, ka karantar da mutane yadda za su bauta wa Allah, yadda za su gyara alaƙarsu da Allah, su gyara alaƙarsu da mutane. Amma ka kafa mimbari na wa'azi, ka ɗau Abubakar ka zaga. Abubakar ɗin baka yi zamani da shi ba, baka san imanin shi ba, baka san ya rayuwarsa ba. Muƙaddara ma yana da wani kuskure, ka bar shi shi da Allah da wanda yi zamani tare da su. Kai ka ji da zamaninka, ka ji da haƙƙin mutanen da kai kake rayuwa tare da su. Amma za a zo a kafa mimbari, a yi ta sukar wannan, a yi ta sukar wannan. Yanzu tun da mu kama karatun nan, daga ran da mu fara zuwa yau, ba zama na 25 muke ba yau. Tun da mu zauna nan, inda in na zauna nan sai dai in ɗauko wani in zaga, in ɗauko wani in ɓata. Kuna gane karatun? Amma a ɗauko ayoyin Alƙur'ani a karanta, wata ran malamin su ma da kanshi su mai wa'azi, wata ran masu saurare ki ji da ke ake, wata ran wanda suke waje su ji da su ake, ba haka ba ne? Kowa karatun na taɓawa. Kuma ba kai saka ce zagin ka ai ba, sai dai gaskiya ce, in kin ji an faɗi laifinki, sai ki je ki ɗauka ki aiki da shi. In kuma kin ce malam da ni yake, shikenan ruwanki. Da ke ake sai ne, ko ba haka ba? To amma kaga ba zai zama addini ba a ɗauko mutane kullum a yi ta zagi, a yi ta ɓaci, wanda ba kama rayu da su ba. Allah ya ce, "Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wa la tus'aluna amma kanu ya'maluna." Allah ya ce, "Tilka," waccan, "ummatun," al'umma ce, "qad khalat," ta riga ta shuɗe, ta wuce. Sun riga sun wuce, sun yi zamanin su sun wuce. Laha ma kasabat, abin da ta aikata na gare ta. Wa lakum ma kasabtum, kuma da abin da kuka aikata yana gare ku. Kuma wala tus'aluna amma kanu ya'maluna. Buɗe mana wannan ƙofa. Kuma Allah ya ce ku a yau ba za a tambaye ku abin da waɗancan suka yi ba, za a tambaye ku abin da kuka yi ne, ba abin da suka yi ba. To ka tsaya ka ji da haƙƙin da yake kanka da tambayar da kai za a yi maka, amma ka tsaya ka mayar da hankali kan abin da wasu sun riga suka yi wanda sun riga sun wuce, to wannan kuskure ne babba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Yanzu duk ta inda aka yi wannan ƙazafin da ake ɓata, Ta yaya za ka jingina ma Aisha zina ko ta nesa ko ta kusa? Ku da kuke mazinata ma kullum kullum cikin zina, in banda yanzu da aka hana ku zirga-zirga, kullum cikin zina fa suke yan Shi'a, kullum cikin zina suke, cikin mutu'a, kullum cikin mutu'a suke, su yi da ƙananan yara. A fa Shi'a ya halatta a yi mutu'a da jaririya. Yes, a yi mutu'a da jaririya, a yi auren mutu'a da ita, a kwanta da ita. In ba ki gane ba, a yi jima'i da yarinya karama, jaririya, ya halatta a mutu'a. Kin gane yanzu ko ba ki gane ba?
Na ji malam.
Da ke nake, Mama Aliyu.
Malam, ai ka sani yare yanzu ne na gane.
To yasa na fito ƙarara ai.
Eh, Allah ya kare.
Kuma kun gane ai ko? Har da ku zan fara nan da ba ku ji Hausa. Mama Shir, kin gane? Malam ba su ji Hausa ko? Ya ce ƙwarai ba ruwa na kai da su wallahi. Ni ma dan na ga shugaba ta fita ne. An gane ko? Ya halatta fa. Kuna gani kwanan nan, ku hau BBC ku yi searching, da ta je ta yi rahoton fira da su a can Iraki, can da ake haɗuwa ta shekara, irin waɗannan tattaunawa da zaman mutu'a da ake yi. An samu yarinyar fada wani ya yi mutu'a da uwarta ta haihu, kuma yar ta girma ta zo shi ma ita ya yi mutu'a da ita, kuma ta samu ciki, kuma ta samu ciki, kuma ta samu ciki, malam. Kuma lafiya lau. To yanzu wannan ɗan me za a kira shi? Ya za a kira shi? Ya yi mutu'a da uwarta ta haife ta, ita kuma uwa, ita kuma yar ta zo ta shekara ta zagayo ta yi mutu'a da ita. Bayan ta yi mutu'a da ita, bayan ta koma take gaya wa mamanta cewa ai wani mutum mai siffa kaza iri kaza shi ya mutu'a da shi. To ai shine ubanki. Shine uwar ta fashe da kuka tana tambaya, to yanzu mai hukunci ita wannan cikin da ɗan ta samu? Aƙidar su fa wani hadisin ƙarya suke karantawa, suna cewa man tamatta'a bimra'atin mu'mina ka annama zaral ka'aba 70 marratan. Wai duk wanda yi mutu'a da macen da take mumina, bi ma'ana katangaggiya wacce bata taba yi ba, duk wanda ya mutu ya samu yarinyar da bata taba zina ba ya fara yin mutu'a da ita, ladan shi ka annama zaral ka'aba sab'ata marra, kamar ko 70 marra, kamar mutumin da ya ziyarci Ka'aba ne so 70. Mutu'a so ɗaya a Shi'a yana daidai da wanda ya aikin hajji 70. Shi yasa kuga matasa na yi ai. Ai duk ki kuskure kika bar ki ta fara Shi'a, kin yi asara. Wallahi tallahi kin yi asara. Ai in kina jin zina mai lasisi, ai shi yasa kuke ganin matasa ai ta kashe sunan. Wannan zanga-zangar da kuke ganin ana fitowa, sai ku tani wai kamar shahadar gaske ake yi. Za ku yi ta mamaki matasa na fitowa. To in dare i fa kwana za a yi maza da mata ba, kowa zai kama tashi ne. Ranar wannan jima'in daren halattacce ne. Duk ɗan Shi'an da yake ji na bai zo ya karyata ni ba, Allah ya tsine mai albarka in ba haka ba ne. Idan an taho wannan tattakin da kuke gani, daga duk inda aka taho, daga duk inda aka taho, to duk inda dare inan za a yada zango. Ko da matarka exchanging ake yi ranar, ka ba wani taka shi ma ya baka taka, ya baka tashi. Har sukan fifita 'ya'yan da aka samu a wannan mutu'ar, sukan fifita 'ya'yan da wata daraja. Gani ake duk ɗan da aka same shi a irin wannan daren na mutu'a ko a wannan auren na mutu'a, to shi darajar shi ba daidai take da darajar kowane irin ɗa ba. Shi Yasa suke cewa innal mut'ata dini wa dini aba'i. Lalle ita mutu'a addinin mu ne, in ji 'yan Shi'a, addinin iyayenmu ne da muke a kai. Faman amila biha amalu bidinina, duk wanda yi mutu'a suka ce yayi aikin addinin mu ne. Wa man ankaraha ankara dinina, kuma duk dan Shi'an da yi inkarin mutu'a to yayi inkarin addinin mu ne, kuma ya kudurta abin da yake ba addinin mu ba. Wannan maganar tana nan cikin Man La Yahdurul Faqih. Kowa ya san me malla, wani littafi ne Man La Yahdurul Faqih na 'yan Shi'a. Kowa ya san wani irin littafi ne wanda yana daga cikin littafai kusan guda huɗu mafi girma a gurinsu. Yana nan cikin mujalladi na 4, za ka same shi shafi na 362 ko 322. Wannan duka yana daga cikin maganganun da suke yi. Mafi girma suna cewa man tamatta'a marratan aw sakhatil jabbar, wa man tamatta'a marrataini hashara ma'al abrar, wa man tamatta'a salasa marratin zahamani fil jinan. Shi ma yana nan cikin Man La Yahdurul Faqih. Man tamatta'a marratan kanat darajatuhu ka darajatul Husaini. Idan mutum yi mutu'a so ɗaya, suka ce to darajar shi tana daidai da darajar Sayyidina Husaini, jikan Annabi Muhammad. Idan ka yi so ɗaya, yanzu kana samun daraja da matsayi kamar darajar Sayyidina Husaini. Wa man tamatta'a marrataini, wanda yi auren mutu'a so biyu, fa darajatuhu ka darajatul Hasan, darajar shi tana daidai da darajar Hasan. Wa man tamatta'a salasa marratin kanat darajatuhu ka darajati Ali bin Abi Talib. Wanda kuma yi mutu'a sau uku, to darajar shi tana komawa kamar darajar Sayyidina Ali dan Abi Talib. To ya za a daina mutu'a ana wannan karatun a cikin su? Darajar shi tana zama kamar darajar Sayyidina Ali dan Abi Talib in kai mutu'a sau uku. To bari mu ji an haura uku. Wa man tamatta'a salasa marratin kanat darajatuhu ka darajati Ali bin Abi Talib. Wa man tamatta'a arba'an, wanda yi mutu'a sau huɗu, darajatuhu ka darajati. Suka ce wai Annabi ya ce darajar shi wai kamar daraja ta ne. In kai mutu'a sau huɗu, yanzu kai level ɗinka, matsayinka kamar matsayin Annabi Muhammadu ne. An ɓallo ruwa ko ba ɓallo ruwa ba? Duk ɗan Shi'a da bai karyata ni ba, Allah ya tsine mai albarka, in dai ba haka ba ne. To yanzu ka kai daraja Annabi, inda za ka yi mutu'a sau huɗu, za ka wuce Annabi fa kenan. In ka kai sau huɗu ka kai daraja Annabi, to da za ka haura huɗu, za ka wuce Annabi ko za ka wuce ba? Abin takaici wai su ne kuke zuwa kuke saurare, suke taro, ake taro da masu wannan aƙidar. Eh, masu wannan aƙidar. Ke dai da baki zuwa, baki zuwa. Tunda ke ganin wannan karatu, ai na san me nake yi. Allah ya samu dace, Allah ya datar da mu. Namba ta aya ta nawa muka tsaya? Eh, aya ta 18, aya ta 26 ko? Za mu tafi kai tsaye kan abubuwan da waɗannan ayoyi suka karantar da mu. Abu na farko, waɗannan ayoyin ƙazafi da aka yi ma Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, suna nuna mana cewa azama ko azamu zambi ƙazafil muhsanat, girman zunubin yi wa macen da take katangaggiya, algafilat mu'minat, ƙazafi. Mun ji cewa yana da girma, yana laifi ne mafi girma a cikin addinin Musulunci. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi ya sanya shi daga cikin wato ainihin munanan abubuwa masu halakar da al'umma guda nawa? Guda bakwai. Abu na biyu, Tabbatar da taqrirul hisabi wa ma yatimmu fihi, tabbatar da hisabi ga duk abin da mutum ya faɗa da kuma wato ainihin abin da za a cika na gaskiya da adalcin Allah akan abin da ya shafi hisabi. Na biyu, wannan ayoyi taqrirut tauhid bi annahu la ilaha illallah, sun tabbatar mana da tauhidi cewa lallai ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai wa. Na huɗu, waɗannan ayoyi sun nuna mana gurɓatattun mata Allah ya yi su ne don gurɓatattun maza, haka gurɓatattun mazaje ya yi su don gurɓatattun wa mata. Da haka ba yadda za a jingina wa manzon Allah wata gurɓatacciyar wa mace. Sannan kuma na biyar, kyawawan maza ko daɗaɗa ko nagartattu Allah ya yi su ne don mata mutanen kirki, haka mata yi mutanen kirki Allah ya tanadin su ne don wato ainihin mazajen kirki. Wannan yasa Aisha ta dace da Annabi, Annabi ya dace da wa? Da Aisha. Na abu na shida, bara'atul ummul mu'minina, Allah ya kuɓutar da uwar masu imani wa Safwan, da shi Safwan, mimma ramaha, da abin da ake jefawa zuwa gare ta, bihi min ahlil ifki, na wato maganganun masu kirkirar ƙarya wanda suka jingina zuwa gare ta. Mun ji cewa Allah ya ce ula'ika mubarra'una mimma yaquluna. Allah ya ula'ika, lalle waɗannan da ake zargi, mubarra'una, kubutattu ne, mimma yaquluna, game da abin da ake faɗa. Wannan kubutattun su ne Abubakar da shi Safwan da ya ɗauko ta wato ainihin a doki ya taho da ita. Sannan kuma sai wato ainihin a matsala ta bakwai ta ƙarshe shine busharatu ummul mu'minina wa Safwan bil janna. Allah a kissar Allah ya yi wa ummul mu'minina Aisha, ya yi mata bushara da aljanna tare da ita da Safwan, domin ya ce lahum maghfiratun, na lahum menene, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Lahum maghfiratun, suna da wata gafara, wa rizqun karim, da kuma arziki wanda yake mai karamci, wanda yake mai girman gaske. Wannan ya nuna wato ainihin lahum maghfiratun kenan fi duniya, suna da gafarar Allah, Allah ya yafe musu na abin da masu yi in ma sun yi na ɗauko da ita a matsayin ba muharramar shi ba bisa lalura ya taho da ita daga inda amanta da ita har ya zo da ita garin Madina, to yana da gafara, Allah ya gafarta musu zunubansu. Sannan kuma wa rizqun karim, suna da arziki mai karamci, shine a gidan aljanna ranar alkiyama. Wannan ya nuna Aisha da Safwan dukkaninsu yan aljannar Firdausi ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara yadda zuwa gare su baki ɗaya, ya tabbatar da mu akan ne. Wannan aya sai ku rubuta, akan ta za mu kwana a tafsiri insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai kuma Allah ya nuna mata wata shekara kuma in ya sa mu za mu ci gaba da tafsirin ba a kawo canjin mu ba, kuma in ya sa muna raye ko muna ƙasar ko muna duniyar baki ɗaya. Dan muna roƙon Allah madaukakin sarki ya wato ainihin tabbatar mana da abubuwan da muke fata kuma muke buri baki ɗaya. Da haka wannan aya ta nawa kenan? 26, kuma ita ce aya ta ƙarshe da take tsarkake wato ainihin wannan Aisha, kamar yadda da yawa malamai suka ce wannan wa bi hadhihi tatimmu bara'atu ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, walhamdulillahi awwalan wa akhiran. Wannan ita ce aya ta ƙarshe da Allah madaukakin sarki ya wato ainihin tsarkake ya wanke ummul mu'minina, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga wato ainihin dafi ko kuma kazafi da aka yi mata wato ainihin na zina. Allah ya ƙara mata yadda baki ɗaya. Kan wannan aya da aka wanke Aisha sai ya zama a kanta za mu kwana. Idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa kuma da yiwuwar mu za mu ɗora da tafsiri ko kuma muna raye ko muna nan, to insha Allah za mu tashi kuma bayani akan adabi na gaba, bi ma'ana daga cikin kuma ladubban zamantakewa, musamman shiga gida. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu ko buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu. To kafin mu rufe, dan gobe za mu rufe tafsiri ne, an gane ko? Kuma muna da baki da za su sanya mana albarka a wannan zama. To insha Allah a wannan zama abin da na iya rubutawa, na iya kiyayewa, mun yi tafsiri a cikin surori guda biyu. Suratu Maryam alaiha salatu wassalam, wanda suratu Maryam sura ce makiya. Na'am, sura ce makiya. Sura tana daga cikin surar da aka saukar da su kafin a yi hijira a bar garin Makka a koma ina? A koma Madina. A suratu Maryam mun tattauna matsaloli ko mun samu darussa da ya kai kusan guda 10 a ciki. An gane ko? Darasi na farko akwai wato ainihin kissatu Zakariya, Allah ya kara masa yadda, wanda da ita sura ta fara. A cikin kissar mun ji abin da ya faru da Annabi Zakariya Allah ya ƙara masa yadda. Annabi Zakariya ya yi tsufa, matar shi ta tsufa, amma ya roƙi wa? Ya roƙi Allah haihuwa. Allah ya bashi ko bai bashi ba? Idan ba ku manta ba, na faɗa ƙarƙashin darasin abin da yake ciki na tauhidi, wanda kuma duka surar tana karantar da mu tauhidi ne tsantsa, wanda ya nuna duk abin da zaki nema, ki nema gurin Allah. In ba ki gane abin da muka yi tun daga farkon Ramadan har zuwa yau ba, yanzu ki fahimce ni. Daga ce abin da muka koya a ciki shine Annabi Zakariya ya yi tsufan daga ka'ida ba zai haihu ba. A ka'idar haihuwa matar shi ta kai shekara 80 da wani abu, wasu suka ce 90, amma ta samu ciki kuma ta jinya, ta ɗau nauyin ciki kuma ta yi naƙuda kuma ta haihu. Duk abin da ya fi ƙarfin ki bai fi ƙarfin wa ba? Bai fi ƙarfin Allah ba. Da haka duk abin da kike nema, komai girmansa, komai wahalarsa, komai ganin da kike ganin ya fi ƙarfin ki, ki tabbatar bai fi ƙarfin Allah ba. In ki ga baki samu ba, ki roki Allah ba ne, kin je neman shi gurin wanda bai mallake shi ba ne. Harkar bokayen nan ku kiyaye ta, ku dawo ku gyara imanin ku, ku dogara da Allah madaukakin sarki. Ba abin da zaki je nema gurin boka wanda Allah bai mallake shi ba, wanda Allah bai fi ƙarfin shi ba. Kuma ke ma Allah ne ya halicce ki, ke ma baiwar Allah ce, ke ma ɗaya ne daga cikin bayinsa da in kin roƙa ki yi da ikhlasi, billahi allazi la ilaha illa huwa zai baki. Kuma ba wai muku boka ba, idan gurin limamin Makka ki tafi, billahi allazi la ilaha illa huwa, in baki bi Allah ba, wallahi ba zai roƙa ba, zai baki ba. Ba wani boka da zai baki abin da Allah bai nufin baki ba, alhalin kina saba masa. Zai yiwu? La yumkin abadan. Ku yadda wannan tarkace, wannan datti da kazanta, ku yi watsi da shi, bai amfanarwa. La yusminu wa la yughni min ju'i, bai shayar, bai maganin komai. Talauci da masifa da bala'i yake ƙara miki. Duk abin da ya fi ƙarfin ki, ki mai da shi gurin Allah. Duk matsalar da ta dame ki, ki koma gurin Allah, ki roƙi Allah, ki riƙa nafila, ki gabatar da, ki kusantar da kanki zuwa ga Allah ta hanyar nafilfili bayan farilla. Ki zama bayarwar Allah ta haƙiƙa. Ki riƙa azumin nafila, ki riƙa sallah ta dare ta nafila, ki riƙa sadaka. Billahi da ziki roƙi Allah, ke ma ɗaya ne daga cikin bayan Allah. Kila ma kina daga cikin waɗanda in sun roƙi Allah dole sai ya ba su. Kina nan baki sani ba, kina da wata baiwa khasatan, kin zo kin kaskantar da kanki. Abu na biyu da muka fahimta a cikin surar, akwai kissatu Maryam, akwai kissar Nana Maryam, tarihinta ita karan kanta Maryam ɗin tukuna. Abin da yake cikin kissar a dunkule, mun ji cewa Maryam mahaifiyarta na farko kafin ta haife ta roƙon Allah ta yi, ya ba Allah ya ba ta ƴa, Allah ya ba ta ɗa namiji wanda zai yi zama mai aiki ɗan agaji a masallaci, irin yaran da suke zagayawa gashi nan suna ta aiki, ba su burge ku? Ba abin sha'awa ba ne yaro ƙarami ya taso haka yana wannan aikin Allah? Yanzu wata bata san inda ɗanta yake ba, ta taho tafsiri, su ko ga sunan ana suna ta kaiwa da komowa cikin mutane. Don Allah kuna jin daɗi ko ba kwa jin daɗi? Ta roƙi Allah tana son ɗanta ya zama muharraran ɗan agaji mai kaiwa da komowa cikin masallaci. Da Allah ya tashi sai ya bata irin Aisha, irin ga kwamanda na yar agajin mu gata nan. To tunda ta roƙi Allah ya bata, sai ta to duk da mace Allah ya bata sai ta yi aikin agaji. Yanzu ƙoƙarin da baiwa Allah nan take, ita ma ai ba kowa yake yi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Don nawa take batawa da mata gashi nan. Ta ce tun da ta roƙa sai ƴar tata ta yi wannan aikin. Maryam, abin da ya faru ya faru. Bayan ta fito daga cikin kissa mafi girma na Maryam, ku kiyaye, tana da asali, tana da tushe, iyayenta nagartattu ne, ba a taɓa kama su da zina ba ko wata harka ta alfasha ba. Allah sai nufin wata jarabta, tana fita dan ta ɗan keɓanta, ta ɗan yi wani wanki nata, ta ɗan wanke ɗin karanta, kawai sai mutum ya zo mata. Jibrilu alaihi salatu wasalam kawai ya zo nan take ya mata bushara da ɗa. Sai gashi za ta zo da wani abu a duniya wanda ba a taɓa zuwa da shi ba kafin ta. Bi ma'ana za ta samu ɗa kuma babu uba, ba aure, ga ɗa kuma ba mazinaciya ba. Nan take Mala'ika Jibrilu ya gaya mata saƙon Allah kuma ya hura mata iska a gefenta, gefen zaninta. Nan take ta ɗau ciki, nan take sai naƙuda, kuma nan take ta haife shi. Hankalinta ya tashi, ta yi ina ma a ce ta mutu. Amma ɗan ya ce, ki kwantar da hankalinki, ki ɗauke ni, duk wanda ya tambaye ki kawai ki nuna ni. Abu na uku da muka fahimta shine kissar shi Annabi Isa ɗin, ɗan Maryam ɗin. Mun ji kissar shi a cikin surar. Daga ciki Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kun ga tun yana tsimman goyo ya fara magana. Wannan wa ya taɓa yi? Sai wasu mutum uku da muka kawo bayan shi. Ba kuma ta hadisin ba ko shi ma ko? Nan na summarizing ɗin gudu. Wannan daraja ne ko ba daraja ba ne? Annabi Isa haka ya taso tun yana tsimman goyo. In kun lura kalmomin da ya fara yi na yaƙar shirka ne, ya ce inni Abdullahi ataniyal kitaba waja alani nabiyya waja alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan. Amma kaga har yau ana da'awar Annabi Isa dan Allah ne, bayan abin da ya fara cewa ya ce ni bawan Allah ne, ni ba dan Allah ba ne. A wannan surar mun ji kissar wato ainihin Annabi Isa, mun ji abin da mun ji kuma kissa karkashi, mun ji kissar Najashi da sahabban da Annabi ya tura gurin Najashi, wanda Najashi mabiyin Annabi Isa ne, mabiyin addinin Kiristanci ne, amma ƙarshe Najashi ya musulunta, ya bi Alƙur'ani, ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan sura mun ji kissar Annabi Ibrahim Khalilullahi, an gane ko, gwagwarmayar da Annabi Ibrahim ya yi da iyayensa wajen bautar gumaka, gunki da ma la yanfa'u wala yadurru, baya cutarwa, baya amfanarwa, baya ji, baya gani. In ba rashin hankali ba, abin da zai saka ka bauta wa gunki. Baya ji, baya gani, baya motsi, baya ci, baya sha, baya amfanarwa, baya cutarwa, bai iya amfanar da kanshi, balantane wanda yake mai bauta. Bai iya cutar da kanshi, baya iya ganin an zo cutar da shi ya kare. Allah ka samu dace. A wannan sura, daga cikin darasin da muka ɗauka a ciki, mun ji kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shi ma mun ɗan ji wani abu, wazkur fil kitabi Musa, mun ɗan ji wani abu daga cikin littafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa, Allah ya ƙara masu aminci, Allah ya ɗan tsokata mana kaɗan daga cikin labarin Annabi Musa tun daga wajen haihuwarsa da kuma gwagwarmayar da yi da wato ainihin Fir'auna na wannan zamani nasu. Shi ma mun ɗan ji kaɗan daga ciki, kuma mun kutsa mun ɗan lalubo wasu abubuwa da muka ƙara haske a kai. Mun ji tarihin kissa ta Annabi Ismail, ɗan ɗan Annabi wa? Ɗan ɗan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nan ma Allah ya buɗe littafi ya ce, wazkur fil kitabi Ismail innahu me? Innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. A'a, innahu kana siddiqan nabiyya. Annabi Idris ne, innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Annabi Ismail yana daga cikin yara wanda suke masu tsananin biyayya ga iyayensu. An gane ko? Kuma wanda yake mutum ne shi ma mai haƙuri ƙwarai da gaske, Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Mun ji kisar wanda kuma annabi annan ne ƙarƙashin kisar Annabi Ismail ne mun kawo relationship da yake tun daga manzon Allah, tun daga baban shi Abdullahi har zuwa kan Annabi Ismail ko? In ba ku manta ba, yana daga cikin abin da muka kawo kakannin manzon Allah tun daga Abdul Muttalib, Abdul wane ne, har zuwa ga Annabi Ismail, Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim alaihi Khalilullahi. An gane ko? Shi kuma Annabi Ismail, Annabi Ibrahim jikan wane ne? Ba ku manta ba. Eh? Jikan wane ne? Annabuwa? Jikan? Kuna manta karatu. Mun ji kissa a cikin wannan sura, mun fa'idantu da kissar Annabi Idris alaihi salatu wassalam. Annabi Idris, Allah ya gaya mana, wazkur fil kitabi Idris innahu kana me? Sadiqal wa'di wa kana rasulan. Mun faɗa game da Annabi Idris, muka ce ya taɓa kwana 3 yana jiran wani, sun yi agreement, sun yi alƙawari, sun tsaya agenda za su haɗu, saboda cika alƙawari bai matsa a gurin ba, yana jiran shi. A wata ruwayar aka ce awa 24 ne, kwana ɗaya ne. Daga cikin abin da Annabi Idris ika keɓanta da shi mun faɗa, akwai me? Akwai wasu abubuwa guda huɗu da Annabi Idris ya fara zuwa da su a duniya. Annabi Idris shi ya fara zuwa da su. Akwai me? Akwai tela, shi ya fara ɗinki. Kafin zuwan Annabi Idris ana sa gyabto ne kawai, tun daga Adam har zuwa Idris.
Amma shi ya kirkiro fasahar yadda za a dan samu riga da wani. Na sai me? Sai me? Ya me? Yadi. Yaƙi. Na sai yaƙi, shi ya fara yin yaƙi a tarihin duniya, Annabi Idris. To sauran suna nan can cikin darasin, sai ku bibiya. Wannan daga cikin abin da muka samu na kisoshi kenan. Mun samu waɗannan kisoshi a cikin wannan sura mai albarka da ta kai kisoshi wato ainihin kusan guda bakwai na waɗannan annabawa, da kuma ita Maryam da ba annabiya ba ce, amma Allah ya kawo kisarta a ciki. Sai kuma cikin abin da mu samu na darasi a cikin surar akwai wato ainihin tsoratarwa game da ida'i salati, tozartar da sallah, wulaƙantar da sallah. Mun yi tsokaci mai girma a kai. Duk yadda musulmi zai kai kuskure ya riƙa wasa da sallah. Wasa da sallah wasa da addini ne, wasa da sallah wasa da musulunci ne. Mun je Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqauna gayya. Tozartar da sallah shine jinkirtar da sallah daga lokacinta. Ki riƙa bari lokacin sallah na fita, ko kuma ki zauna ki ci gaba da yin wani abu ki bashi muhimmanci sama da sallah din. Wannan yana daga cikin wulakantar da sallah. Mun yi tsoratarwa, wannan yana daga cikin darussan da muka ɗauka a cikin suratul Maryam. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu shi. A daga ciki abin da muka karanta a cikin wannan sura na suratul Maryam akwai wato ainihin alwurudu ilan nari. Alwurudu, gangarawa da za a yi da mutane zuwa cikin ina? Cikin wuta. Mun ji ƙarƙashin ayar wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Mun ji cewa kowa sai ya shiga wuta ranar alkiyama. Haka ne ko ba haka ba ne? Kowa sai ya shiga wuta. Haka ne? Sai dai insha Allah ni zan fita. Ku ba halaran mama na san zai fita, sai ya dama za ta fita insha Allah, shugaba ma za ta fita. Eh, mama ya ba ke ma za ki fita insha Allah. Ku ba kuna son ku fita? Allah ya fitar da ku baki ɗaya. To masu fitar su ne waɗanda suka yi imani, Allah ya samu daga ciki, kuma suka yi aikin imani. Idan kina cikin wanda za su yi suna shegantaka, sai an yi magana kice a takawa hahuna, to ba ki cikin masu fita, za ki ga a takawa hahuna. Eh, waɗanda za su shiga su fita su ne waɗanda suka yi imani da baki, suka yi aikin imanin a gaɓoɓinsu. Allah ka samu daga ciki. To idan sun shiga wuta ba za ta ƙona su ba, za ta zama bardan wa salaman alaihim, za ta zama mai sanyi da aminci a tare da su, kuma ƙarshe za su fita su koma gidan rahama, gidan aljanna. Allah ka sanya mu daga ciki. Sai darasi na ƙarshe da surar ta kulle mana da shi, wanda da shi ta buɗe, kuma duk isoshin nan abin da suke karantarwa kenan, shine tauhidi. Shine me? Kadaita Allah da bauta. Kadaita Allah da bauta. Mun ji yadda Allah ya rufe da wasu ayoyi masu zafi, masu tada hankali. Allah madaukakin sarki ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu haddan an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha waladan. Allah ce in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda. Sai Allah ya ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Allah ya rufe da waɗannan ayoyi masu zafi. Allah maɗaukakin sarki ya ce sammai da ƙasai da duwar watsu suna ƙoƙarin rugurgujewa su fashe su lalace saboda an yi da'awar Allah maɗaukakin sarki yana da ɗa. Allah kuma bai dace a jingina mai ɗa ba, don Allah bai da buƙatar ɗa. Allah shi kaɗai yake, gajiyayyu suke buƙatar ɗa. Duk abin da yake kai a gurinka na ƙasu ne, a gurin Allah kamala ne. Mun ji wannan a cikin surar. Duk abin da yake kai a gurinka na ƙasu ne, bi ma'ana tawaya ne, a gurin Allah kuma shine cikar kamala. Yanzu idan a ce ba kya bacci, matsala ne, amma kaga Allah shi kuma rashin yin bacci shi kamala ne. Da haka siffar da take ta kamala a gurin bayi, a gurin Allah kuma wannan siffar in an jingina mai siffa ce mummuna. Kuna lura kuwa? Inda in aka ce mutum ne gashi nan bai aure ba ko bai da aure, sai ga duk bai da wani daraja. In mace ce ba ta da aure, sai ga dai duk ba ta da wani kima duk shekarunta. Ba haka ba ne? Don Allah haka ne ko ba haka ba ne?
Hada ni.
Ba haka ne? Don Allah ko ba haka ba ne?
Sai dai ta ganin ki kina da girman jiki, kina da waye, kina barazana, amma ba ki wani burge mutane, ba a ganin ki da wani daraja ko minti ɗaya saboda rashin aure. Ko ba haka ba ne? Duk da ke da yara duk ɗaya ba miji. Annabi ya ce ina tausayin macen da ba ta da aure.
Allahu Akbar.
In an fitar da zakka kuna cikin waɗanda za a ba, ku ne matsiyatan anguwa, ku ne talakawan anguwa, ba aure ba miji.
Na ce mijinki zan aure.
Addu'a za mu yi ta mata.
Malam.
To kaga yanzu, amma kaga rashin aure da rashin ƴaƴa da mata gurin Allah kuma menene? Kamala ne. Amma dan adam aka ce bai da ƴaƴa, bai da mata, sai ga duk sai a hankali. Wani malamin mu ya ce ko sallar gawa ka zo aka ce bai da mata, sai ka ji duk baka da ƙarfin yin sallar, duk sai ka ji ka samu rauni, bari kai addu'a shaf shaf ka wuce. Amma aka ce yana da mata, yana da ƴaƴa, sai ka ga an yi doguwar addu'a, kabbara hudun da sai ka ga an daɗe ana yi. Amma da an ce ba ta da miji, kowa so yake kawai yi kai ta idan addu'a ma shaf shaf ake yi, irin yan baki da ake yi. Ai sai mutum ya mutu bai da aure, wallahi zai gane matsala.
Allahu Akbar. Allah ka bani.
Wallahi tallahi.
Aure. Allah ka ce amin.
At-tauhid, sura ta karantar da mu tauhidi, an gane ko? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A cikin mun yi tsokaci ƙwarai, bayan waɗannan abubuwa mun yi tsokaci akan wasu abubuwa muhimmai waɗanda nake roƙon Allah madaukakin sarki ya ba ku dama da ikon kiyayewa. Abu na farko dai, akwai wato ainihin cikin abin da na tsokaci a cikin surar, akwai mutunta kai. Akwai me? Akwai mutunta kai. Ya kamata kowace mace ta san mutuncin kanta, ta girmama kanta, ta karrama kanta. Idan baki mutunta kanki ba, kar ki yi tunanin samun mutunci da kima a gurin wani. Gwargwadon yadda kika ba da kanki arha, gwargwadon yadda zaki yi arha a hannun mutane ko a hannun maza. Mun yi tsokaci akan wannan a cikin surar. Ita mace ana gane girmanta da kimanta ne in ta girmama kanta. Idan kin tozarta kanki, wulaƙanta kanki, sai ki zama wato ainihin kamar wato ainihin buɗaɗɗiyar alewa wadda aka sha aka buɗe aka ijiye, gashi nan kuda suna mai yanyame ta. Sai ki zama a kasuwa bayyana openly, kowa na iya kula ki, kowa na iya wato ainihin tunkarar ki. Amma in kin mutunta kanki, kin karrama kanki, wato ainihin za ki samu kima da daraja da mutunci. Daga cikin abin da muka yi na tsokaci a cikin surar, wajibi ne mu sani ba yadda za a yi mace ta rayu babu karatu ko kuma babu addini. Ya zama wajibi ki koma makaranta, ki samu mai karantar da ke kuma wacce za ta karantar da ke addini. Mata sun kuma maza buƙatar karatun addini, saboda nauyin tarbiyyar yara da mazajen karan kansu yana hannunku. Sannan kuma kuna da wasu abubuwa da Allah ya ka keɓance kuke da buƙatar ilimi a kansu wanda maza ba su da shi. Ya zama wajibi ku tashi ku yi karatu, ku yi ilimi, ku riƙa halartar guraren darussa ba sai Ramadan ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da muka yi tsokaci a cikin su a cikin wannan wata, a cikin wannan sura mai albarka. Wajibi ne a tashi a yi karatu, a tashi a yi karatu, a tashi a yi karatu. Allah ya sa kun ji wannan kiran. Sai muka shiga karatu a cikin Suratul Nuri. Suratul Nuri sura ce madaniya. Allah ya saukar da ita a garin Madina, bi ma'ana bayan Annabi ya yi hijira ya koma garin Madina aka saukar da wannan sura. A cikin ɗan abin da muka karanta, ba mu gama karatu a cikin surar ba, mun tattauna mas'aloli da suka kai guda biyar. Guda nawa? Guda biyar. Na farko, mun ji bayani akan abin da ya shafi wato ainihin haddin zina. Surar ta karantar da mu wato ainihin haddin zina, bi ma'ana haddin da ake yi wa mazinata. Idan ka karanta abin da surar ta karantar da mu kenan, dura cewa surar tana kunshe da wasu hukunce-hukunce da wasu ladubba da wasu kuma mu'amalat da surar take karantar da mu, amma cikin abin da muka karanta akwai bayani akan haddi da ake wa mazinata, wanda ba a yi mana bayani a surar na wato ainihin hatsarin zinan ba. Ya riga ya zo da haramcinta a wasu surori a baya daban-daban, wanda Allah madaukakin sarki ya gaya mana: wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, wala taqrabul fawahish. Duka ya zo, Allah ya ce kar mu kusanci zina, kar mu kusanci aikata waɗannan laifuka ko waɗannan zunubai ko waɗannan wato ainihin manya-manyan laifuka irin na zina. To sai anan kuma surar Allah ya buɗe mana da bayani akan idan an samu mutum ya yi zina, ko mace ta yi zina, ko namiji Ya yi zina, an kuma wato ainihin tabbatar da zinar tasu. To Allah ya faɗi hukunci a surar. Mun fahimci akwai hukunci guda biyu. Hukuncin farko ko guda uku. Hukuncin farko na gama garin mutane, bi ma'ana gwauraye, gwauruwa wacce ba taɓa yin aure ba da gwauro wanda bai taɓa yin aure ba, idan sun yi zina ana yi musu bulala nawa ne a musulunci? Ana musu bulala fajliduhum samanina jalda. Ana yi musu bulala a mi'ata jalda, bulala 100 ne. Wanda ya yi kazafi ne ake mai bulala nawa? 80. Ana yi musu bulala 100 100. Za a mai 100, za a yi mata 100, kuma za a yi, Allah ya ce a samu wasu wakilan masu imani su halarci gurin da za a yi musu bulalar. Kuma Allah ya ce in an zo bulalar, in kin san ke mai tausayi ce, karki zo gurin. Duk wanda ta tausaya wa mazinaci ana mai bulala, ita ma Allah sai ya mata tata bulalar ranar alkiyama. Allah ya kiyaye. A wannan kenan. Sai kuma zinar waɗanda suke wato ainihin sun taɓa yin aure. Idan sun taɓa yin aure, nan kuma mun kawo wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani wanda Allah ya shafe ayar, amma hukuncin tana nan, cewa wato ainihin ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjimuhu malbattata nakalan min Allah, wallahu ali wallahu azizun hakim. Allah madaukakin sarki ya ce idan an samu dattijo ko dattijuwa ko wato ainihin magidanci ko wata magidanciya ko wata uwar gida sun yi zina, Allah ya ce a musu rajamu. Rajamu shine a jefe su totally, a rasa su, a kashe su. Wannan shine hukunci, ukuba wanda Allah ya tsara a yi musu a matsayin doka daga gurin Allahu subhanahu wa ta'ala, saboda Allah mabuwayi ne kuma mai hikima a cikin al'amuransa. Annabi ya faɗa a hadisi ya ce salasatun la yahillu damu imri'in mu'minin illa bi ihda salasin. Annabi ya ce at-tayyibu zani wa nafsu bin nafsi wa tariku li dinihi. Annabi ya ce jinin musulmi bai halatta sai ta hanya guda uku. Daga ci annabi ya ce dattijo wanda izina ko kuma mai aure wanda izina, ana musu hukuncin wato ainihin jefewa ne, bi ma'ana jinin su ya halatta a taba a cikin shari'a ta musulunci. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. A sai na biyu, darasin da mu samu a cikin wannan surar, akwai hurmani nikahin zina, azzani, hurmanu nikahin zani. Mun ji ayoyin da suka nuna mana cewa haramun ne namiji ya auri mazinaciya wanda shi ba mazinaci ba, ko mazinaciya ko kuma yarinya kamammiya ta auri mazinaci. Idan an san wane mazinaci ne, bayyanannen mazinaci ne, ma'aikacin ma'abocin auka wa alfasha ta zina a cikin al'umma, to kar a kuskura a bashi ya auri yarinya mutum da kirki, in ko shine dan kwatan Najeriya. Idan iyaye su kiwaye wannan, an bi dokar Allah. Idan kuma haka yarinya mazinaciya ce, nan ma kar a bari mutumin kirki ya aure ta. Wannan yana daga cikin ma'ana fassarar da malamai suka rinjayar wanda ake bama ayar azzaniyatu la yankihu illa zanin aw mushrik, wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Wanda ƙarƙashin ayar kuma muka ce laifin zina, duk inda aka yi zina, in dai ba rafin ba ne, in dai ba faɗe ba ne, duk inda ayi zina, to ana zargin macen ne, ita ce ummul aba'is, ita ce uwar laifi, ita ta gaba da damar zinar. Da haka kashin laifin zinar wato ainihin kamar ka ce 70% ko 80% ana ɗaukar laifin ana jingina wa su matan, saboda Allah ya buɗe da bayani akan su ne masu laifi. Da haka mata su ji tsoron Allah, su kare kansu, su mutunta kansu, su daina fita ta tsaraici, su daina fita ta tabarruji, su daina fitar da al'aura, su daina yin ado mara kyau, mara wuce, wanda yake wuce ka'ida, wanda za su zuka jan ra'ayin mazaje, musamman mazajen da a zuciyarsu akwai ciwon zina, har sai sun ja ra'ayinsu. Wannan kuna ba da dama ne da ƙofa da ƙara buɗe ƙofar zina. Da haka kowannen ku ji tsoron Allah. Yanzu ga sallah nan tana gaban mu, ana nan ana shiga, ana shirin yin kwalliya ta rashin mutunci, ado na rashin mutunci, sai an kece raini, sai an yi kaza. Ku sani wannan shigar da kuke yi tana daga cikin hanyar da take buɗe ƙaruwar zina a cikin al'umma. Ku ji tsoron Allah. Amfanin karatu aiki da shi. Amfanin karatu aiki da shi. Idan baki samu miji ba ta wannan hanyar, ba ta nan za ki samu miji ba. Ba sai kin sa gyale ba, kin matse, kin sa skirt, kin matse, an ga kina da baya, an ga kina da wane ne, ba ta wannan hanyar za ki samu miji ba. Za ki samu ɗan iska ne ta wannan hanyar. Amma miji na ƙwarai ma wallahi ba zai ba ya da iri.
Bai da irin, ba yadda zai da irin ki, kuma ke na ƙwarai kike ne wala ba yadda zai da irin ki. Ko na banzan kuma mutanen kirki suke nema. Ku ji da kyau, ku ji da kyau. Ke shiga ki ta mutunci. Ku je ku gani, Larabawa sun fi kowa kishin matansu, ko fita ba sa yi. Har yanzu a Saudiya abin kyamata ne mace ta tuka mota. Har gobe idan ki zama ta kirki, har gida Allah zai kawo wanda zai aure miki kusa yayi, zai haɗa ki da mutanen kirki, ba sai kun yi wannan shiga ba ta nuna tsiraici. Kyan naki kusan 100, kusan 90 cikin 100 sai kin gama amayar da shi a waje. To mijin da zaki aura me zai gani kuma me ya rage bai gani ba? Me ya rage bai gani ba? Yanzu da yawa irin wannan shigar da kike, ba wai wanda ma zai aure ki ba, ɗan anguwa kuma kowa ya gama sanin ki, ya sanya kafa ki take ta miƙe ko bata miƙe ba. Sai ka ji an ce wancan ai tana da takalmi, tana da takalmi. Da ka ji an ce wancan tana da takalma, kun san me ake nufi? Ko a ce tana da tayoyi, ba babban kafa ake nufi ba. Ko ka ji an ce tana da tayoyi, za ka ji an ce tayoyinta ai wallahi straight. Kun san me ake nufi? To ba zan gaya muku ba. To auna ku suke yi irin wannan fitar ta tsiraici. Akwai macen da an kalli structure kuke ta ko structure ta, sai a ce to tana da taya, tana da takalmi, tana da kaza.
Malam, ai matan auren ma sun suka kwalliya ba sa sa hijabi.
Har matan auren ma da yawa. Kina nan ki ashe ba ki da taya, ke kuma ki yi tunanin lafiya lau kike. Ashe maza ma suna auren ki cikin marasa taya, ke kuma kin fito kina ta ganin kin wani kware, ashe ba ki da taya, tunda ba ki san me maza suke nufi taya ba. Ki gani? Sai ka ji an ce mota ta mori tayoyi, ko ka ji an ce ga mota har mota amma babu taya. Ki rufe jikinki. Ko mijin da zaki aura ba komai naki zai gani ba. Ku kiyaye wannan jawo fushin Allah ne, yana ci abin da ke lalata al'umma, yake jawo mana musiba da bala'in da muke ciki. Gurare guda uku kun fi wannan nuna abubuwa, kuma kuna gani sun fi gurare mafiya hatsari. Gurare uku kun fi wannan tsiraici da abubuwa. Na farko, bukukuwa. Za ka ga mace ko mutum ne kirki ce, in biki izo sai an yi da gaske, Allah bai jarabce ta imanin ta ya samu matsala. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan yarinya ma bata yi wannan abin da asaba ba, da sai kawaye sun tsangwame ta. Kuskure ne, ku yi haƙuri, babu daɗi. Na san ba kwa jin daɗi abin da nake faɗi, wallahi ba kwa jin daɗi, wallahi tallahi ni na sani, amma kuma wallahi shine gaskiya. Guri na biyu sai wannan lokutan sallah ɗin nan ma dai dole an dai san babu kyau, sai dai an ɗan yi dole. Wallahi tallahi a ji tsoron kan Allah a gyara. In ba mu gaya muku wannan ba, wallahi ba mu gaya muku gaskiya ba, kuma mun ci amanar ku. Wannan zirace-zirace da kuke gani, wallahi abin da yake haifar da su ke tabarruj ɗin nan. Ka har ƙananan yaran da naku, na sha gaya muku, kuna da ganin yara ne ƙanana kuna saba musu da fitowa haka. A'a, yarinya tun ta fara taka, yi mata hijabi har ƙasa, ta yi ta bula bula da shi, ta taso haka, ta saba, ta saba. Yanzu fa da yawa fa waɗannan yaran da kuke gani, shugaba, na rantse da Allah, ko gab da azumin nan ban san ƴan matan, adadin ƴan matan da na kama ba, sun fito da hijabai daga gidansu lafiya lau har ƙasa, suka shiga wani gida makota, suka cire, suka sa hijabin gyalansu, suka fita. Sake ga sai 12, irin mu da muke kaiwa dare, sai 12 za ka ga yarinya ta dawo ko ƙarfe 1. Kai kina can kina kwanci, kai ka taso mitin na addini, kuna can kuna gaya za a ɗinke kaza, ya za a ɗinke kaza, sai ya zo ga ɗalibanka nan ko yaranka ko kuma maƙotanka, su kuma ga nan sun taso kuma harkar su kuma ƙarfe 1 ko wani abu. Babu daɗi, ku ji tsoron Allah ku gyara.
Ta tabarruji tana cikin abin da ke jawo al'umma bala'i da musiba. Wanda ya ganki ina cikin tsinuwar Allah, ke kina cikin tsinuwar Allah, kuna cikin tsinuwar mala'iku, babu daɗi. Ita mace ba abin da Allah idaranta a cikin addinin musulunci irin mace. Irin mace. Ku gode ma Allah da ni'imar da Allah ya muku. Ku riƙe wannan ni'imar da kyau. Kuma tsiraici bai dacewa da mace. Ganewa ne ba ku ba. Wallahi baya dacewa da mace ko alama. Ko alama. Saboda ita fa mace ka'ida in ba duk waɗannan abubuwan ba kai mala Aliyu. Ai shi sa haka dole in za ta fito sai ta kwalliya. Ke fa su ne jarin naki kuma su kika zubar. Shi namiji shi a karan kanshi mai kyau ne ai. Bai buƙatar wasu abubuwa na ƙare-ƙare. Haka ne ko ba haka ba ne? Ke ko dole sai kin yi ƙare-ƙare. POP da kike sawa dan namiji ne. Hodar da kike sawa dan namiji ne. Jambakin da kike sawa dan namiji kike yi. Jagira dan maza. In kaga ta zo tana baka ta mai da kanta fara dan namiji ta yi ba. Ka'ida ke dole sai kin yi kwalliya, kin yi ado, kin gyara kanki sannan kike iya zuwa ki fito a mace. Waɗannan abubuwan da Allah ya ce ki kulle su nan ki rufe su ne macen. Ke kuma su ne za ki buɗe ki fito kasuwa. Kai, mutuncin mace ne ba ku sani ba. Akan wata mace guda sai da aka taɓa yin yaƙi a musulunci. Ta je kasuwa, wani kafiri ika take zaninta. Ta zo miƙewa kawai zanin ya faɗo. Aka tsirecinta a kasuwa. Annabi ya naɗa rindina ya ce sai an je an yaƙe su. Saboda mutunta mace da mutunta al'aurar mace. Ke da baki san mutuncin kanki ba. Yaƙi sai da aka shirya runduna aka je an yaƙi da su. Sun warware alƙawari. Akan mace ɗaya. Ta ƙwalla ƙara a cikin kasuwa, ta ihu, ta rufe kanta. A zo a ba annabi labari ya ce to a tashi runduna a je a yaƙi. Abu na biyu ko na uku akan zina, mun ji shahadatu zina a cikin suratul Nur, mun samu wannan darasin. Ba da shaidar zina ba kawai zuwa zaka ka ce wani mazinaci ba ne ko na ga wani yana zina. Sai an samu shaidu guda nawa? Ban ji ba. Sai an samu shaidu guda huɗu. Na gaya muku, ko gani kai ko ganin wani kai da wata yarinya ya ja ƙofa ya rufe, ka kaddara karatu yake koya mata, babu ruwanka. Ka ce to kila alifin bawo yake koya mata, dama alaran ma ne. Allah ya kiyaye. Amma babu ruwanka. Idan ko so kake ka ce mazinaci ne, to sai ka kawo mutum uku bayan kai ka gansu tabbas, sai ka kawo mutum uku da su tabbatar sun gansu kamar turmi da tabarya, sannan ka ce wani mazinaci ne. In ba haka ba, ko zinan ika mai kazafi. Wai kun lura kuwa? Shaidun zina mutum huɗu ne, kuma kowanne sai ya kama su. Allah ya sa wannan ne don bai son a lalata mutane ko kuma a ce an yada alfasha mai yawa a cikin mutane. To wannan shaidu ne na gama garin mutane. A ɓangaren shaidar zina a ɓangare biyu ne nan ma. Ɓangaren na gama garin mutane ne. To bai ɓangaren idan miji ne ya kama matar shi, shi kuma nan me ake yi? Na? Shaidu huɗu ne kawo? Shi kuma a nan za a yi abin da ake ce ma al-li'ani, shine abu na huɗu da muka fahimta a cikin surar. Abin da ake ce ma li'ani, li'ani shine tsineneniya, rantsuwa zai yi. Zai zo ya rantsuwa guda huɗu tabbas ya kama matar shi tana zina. Ta biyar din ya roki Allah ya tsine mai albarka, bi ma'ana Allah ya nisanta shi da rahamar Allah idan bai gani ba. Ita kuma sai ta zo ta rantsa da Allah sau huɗu, ita ba ta ce ƙarya yake mata. Na biyar ta roki Allah ya saukar da fushi da bala'i a kanta idan gaskiya yake. Wannan shine al-li'an. Idan miji ya kama mata, to hukuncin kenan. Na ce to mace in ta kama miji ba nan kuma babu ruwanki, sai ki haƙuri. Nan kuma sai ki haƙuri, sai ki mai nasiha, sai ki ja mai kunne, sai a ci gaba da zama. Eh? Ita za ta mai nasiha.
An lura kuwa? Eh. Eh? In ka iske su? Wacce ka kama, wacce ta ke ki bige ta? A in ki bai zai ki ce baiwa Allah ya zaki mun haka. Yanzu baiwa Allah ke ma zaki so a yi miki haka, sai ki mata nasiha. A taƙaice dai za ku yi haƙuri kun kama mazajen ku. Yawa, wannan shine saboda na farko dai a takbir. Kamar ba ku yarda da fata wannan ba. Mun san matsalar ne, ku matsala ne da ku. In a ba ku dama ko? Eh? Ya fi. Ku matsala ne da ku, yanzu wata ko waya ta kama mijinta na yi. Shi kenan sai zargi ya shiga. Ku zargin ku yayi yawa ne, matsala ce da ku. Wani kawai kila zuwa za ta gana su tattauna da ko dan an fita bakuwa ta shigo yana ɗan fiye ta ko kaza kawai ta kama zargi. Ko dogo waya ko kaza. Ko ya tafi ya wani guri ya ije ya dan daɗe. Ka gani ku zargi ya muku yawa ne. Wani ma kila kuma matar shi ce. Ya yi auren ne baki sani ba, tunda ya halatta miji ya aure matar shi bata sani ba. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Ba bai daga cikin sharadi sai ya gaya miki. Wala bai daga cikin sharadi. Bai wa kowa laifi ba. Yanzu wannan matar da ya kaba ya biya mata umara ya ce zai aure, ya biya mata umara akan toshiyar baki, ta je ta roƙi Allah aka hana auren. To da yayi abin shi bai gaya mata ba. In yayi auren ya, dan an yi aure bai a gaya miki ba sai a ce auren bai ɗauru ba. Kin san menene? Sai dai kawai a ce kila bai kyauta miki ba. Saboda duk imanin mace da an zo magana kishiyar nan sai ka ga duk ba sai a hankali. Imanin naku duk na ƙarya ne. Wata malama ce ashe tana ta wa'azi ta ɗau zafi akan kishiya akan waye. Ko kamar gaske tana ta zafi, tana ta zafi. Mata su ki jikin su, kishiya abokiyar zama ce, abokiyar ta aiki ce, wace ce, waye mutu waye tashi. Ta gama wa'azi ta ɗau zafi, ta bai Allah ta daga mace Allah sarki bai Allah ba su haka ke ba. Kusan shekarar mu guda da mijinki. Ta ce eh, ta ce eh, kawai da yake cikin ta faɗi. Sai ta suma. Ke ba wanda. Sai ta suma. Ka gani? Ashe duk karatun take na ƙarya ne. Ta wani bayani tana bayani. Ka gani? Shi aure Allah ne ya ce a ƙara, don Allah ku bari a ƙara auren nan. Kun ji kuwa? Shugaba kuna ji? Don girman Allah ku bari a ƙara auren nan. Abu na ƙarshe a saurara da mu fahimta a cikin wannan sura shine qissatul ifki, kisar wato ƙirƙirar ƙarya da aka yi a jingina ma Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Wannan shine abu na ƙarshe wanda muka fahimta a cikin wannan sura, wanda kisar ifki kuma mun riga mun yi dogon bayani akan ta mu karkare, babu wani abu da za mu ƙara a kai. Ɗan uwa, abin da muka yi na daidai tun daga farkon wannan tafsiri har zuwa yau, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, wanda mu yi na bisa kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana, ya yafe mana. Muna roƙon Allah, wannan zaman gaskiya na ambata muku cewa bai kamata a ce sai Ramadan Ramadan ba. Gaskiyar magana ya kamata ana yin shi ko da bayan Ramadan. Na ga muku inda aka ci gaba gurin, inda aka ci gaba gurin karatu, za ku samu duk sati akan sa darasi na mata, ko duk wata mata za su taru dubunnai ɗaruruwa. Irin wannan guri da akwai guri ciki da waje, wallahi a yi ta karatu, saboda akwai buƙatar karatu. Muna roƙon Allah ya sa mu dace, Allah ya dace da mu baki ɗaya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ya za mu yi addu'a to? Ga mata baya za mu amsa ko? Za su bai.
A yanke shi ba.